Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baba Zubairu Rocket a Legas, Yarbawa suka kala masa sata bayan bai saci komai ba. Suka taru a kansa, ganin musulmai ne suka yi masa dukan tsiya, da ƙyar yake tafiya. Da ya fito ma sa masa taya suka ce za su ƙona shi. Da ƙyar wasu Hausawa suka cece suka ba shi shawara ya bar Legas. Idan ba haka ba za su kashe shi. Ba shi da ikon fita sai Yarbawa su biyo shi ta ko'ina da taya. Haka ya sa ya tattara kan yaransa a ɓoye suka sa da matarsa amarya. A ɓoye Hausawa suka sa shi a mota suka dawo ƙauyensu tare da gyara gidansu ruɓaɓɓe suka koma ciki. Matarsa tubabbiya Firdaus ta Legas tana son Zubairu, ta biyo mijinta suka taho tare abinsu. Bayan Taufik ya tafi da daddare, Ilham suna kwance da Ramsi suna hira. Ilham ta hana a yi hirar duniya sai ta Taufik. Ramsi ta ce, "Kin ga yanzu kuɗi nake tara, so nake idan aure na ya zo na yi wa kaina kayan kicin, ko ya kika ce?" Haka ne kam gaskiya. Taufik ɗina ya yi a rayuwa. Ke ki share kayan kicin, Taufik ɗina zai yi miki. Kin ga ɗazu Taufik ɗina da ya zo wani sabon ƙamshi da yake yi. Ramsi ta yi wa Ilham kara ta ce, "Ai shi akwai wanka. Ni ma shi yasa nake so na yi auren." Ilham ta sake katse Ramsi, "Ai Taufik idan zai burge ki ba ruwansa da shirme irin na maza. Da wani ne mazan Hausawa da tuni na karɓi kiɗa mai zafi. Shi ga hankali, ga nutsuwa, ga ilimi, ga sanin ya kamata, ga daraja, ga iya soyayya. Taufik dai ya iya komai, komai ya haɗa." Ramsi tana ji Ilham ta hana a yi hira sai ta Taufik. Ramsi bata haƙura ba ta ce, "Na yi sabon saurayi in faɗa miki, wani daƙiƙi amma ɗan gayu." Baki Ilham ta taɓe ta ce, "Gayu har a gaya Taufik? Ke ki rabu da 'yan ƙauyen nan naku wallahi, mu wuce birni ki sha love mai daɗi. Taufik idan muna harkar soyayya ke ba za ki zata a duniyar mutane muke ba." Ramsi ta ji Ilham za ta kauce hanya, ba shiri ta ce, "Ilham, ki ji tsoron Allah. Wallahi kar ki haukace a kan Taufik, namiji ba ɗan goyo ba ne." Baki Ilham ta turo tare da cewa, "Banda Taufik, ni shi har zani zan sa in goye abina. Ɗan kyakkyawan saurayi santalele, saurayi mijin santalele ya Ilham. Shi fa Taufik, dan girman Allah ki ƙyale na haka komai Taufik." Ramsi ta furta da masifa. Suna haka sai ga wayar Taufik ta shigo. Ta ce, "Ga ɗan halak ya kira ke Ramsi, tashi ki fita ki koma ɗakin ya gana. Ki yi baccinki, ma'aurata za su yi waya," cewar Ilham. Ramsi ta ce, "Wallahi sai dai in kar ku yi wayar. Ni da ɗakina za ki dame ni? Ɗakin gauruwan, ni da nake da ɗaki mai daraja na aure. Ga gado haɗaɗɗe ba irin naki ba." Tsaki Ramsi ta ja ta juya baya, Ilham kuma ta ɗaga waya tare da kashe murya. Kamar za ta narke haka take magana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Tare da ke my wife. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Tare da ke my wife. Taufik ya bata amsa yana wani murmushi mai sauti. Ya kaje gida, ya ummi na? Ummi ta yi fushi da ke, kin ki ɗaga wayarta. Tuba nake, please ka taya ni bata haƙuri. Kunyar abin da na yi mata nake ji, shi yasa na kasa kiranta. Uwata ta kaina, yanzu ai ni ba ni da wata uwar da ta wuce Ummi. Taufik ya ƙara wani jin daɗi, Ilham tana ta tsara shi yana sake ruɗewa a kanta. Yaushe zan zo in ɗauke ki? Ilham ta furta da shagwaɓa sannan ta ce, "Sai na shirya." Share zancen Taufik ya ce, "Kin yi missing ɗina?" Sosai ma kuwa. Ai a cikinsa ma nake ko da yaushe, ko minti ɗaya. Kowane minti ɗaya tunaninka nake yi. Koyaushe kana raina. Amma kuma ke ƙi bi na mu dawo gida, don Allah ki dawo mu sake sabuwar rayuwa. Mu manta da baya. Kin san dai ina son ki sosai ko? Kaɗan ƙara min lokaci. Wai me kike yi a gidan mutane kawai ni ba kya sona? Tunda na yi na yi ki dawo. Ƙiƙi kawai ya kashe wayarsa. Na shiga tara, Ilham ta furta da ƙarfi. Ramsi ya yi fushi ya kashe waya. Ramsi ta ja tsaki ta ce, "Banza, duk kin lalace. Ilham kin zama wata kwartuwa." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ilham ta ce, "Bari na yi yanga na share shi ko? Ke kika sani kuma," cewar Ramsi. Har sun kwanta bacci Ilham wai yanga take yi, bata kira shi ba. Taufik ya gama fushinsa ya sake kira.
Kusan kwana suka yi suna waya da Ilham, sosai take ja masa aji. Amma a bayan idonsa sai ta damu mutane da zancen Taufik. Amma a gabansa natsuwa take yi, ba ta nuna ta damu da shi. Hakan yana ba Taufik haushi. Sai ta nuna masa soyayya ruwa-ruwa. Sai ta nuna masa soyayya ruwa-ruwa, ya gama haukacewa sai kuma ta canja. Ya kasa gane kanta. Allah sarki Taufik. Sun kwashe kwana 5 suna haka da Ilham, wayarsa ma sai ta ga dama take ɗauka bayan ta lasa masa zuma a baki. Duk ya shiga damuwa. Ilham ce kawai a gabansa, burinsa ta dawo kawai, amma ta ƙi yarda. Kowa ya ga Taufik ya san yana cikin matsala. Baffa ya yi zaton sace Anna ne ya sa Taufik ya firgice haka. Ya ce, "Zinatu, ki kalli yaron nan Taufik. Rashin Anna duk ya sa ya fice a hayyacinsa. Allah sarki, ai ya shaƙu da Anna," cewar Zinatu. Shi ko Taufik shiryawa yau zai koma garin su Ramsi wajen Ilham. Dole sai ya taho da Ilham ko ta halin yaya ne. Ilham kuwa ta saba da 'yan garin su Ramsi, har biki da suna suke zuwa. Yau ma tun safe suna gidan biki suna kallon kiɗan DJ. Ga rawa ana ta yi maza da mata. Sai Ilham sun ci gayu suna ta kallo. Daga gidan bikin suka tafi gidan suna. Sannan suka sake dawowa gidan bikin da yamma. Bayan sun sake sabon wanka da kwalliya, an sake kafa sabon DJ. Ango da amarya sun sake sabon wanka su ma tare da ƙawayensu. Ana ta shagali. Kawai sai ga Taufik da dalleliyar wata kalar mota 'yar gaske fara ƙal mai tsada. Gashi dole sai an bi ta kusa da wajen bikin. A nan ya hango Ilham ita da Ramsi suna tsaye da maza abokan Ramsi su uku suna ta hira. Hankalin Taufik in yayi dubu ya tashi. Juyawa ya da motarsa, bai ko tsaya ba ya tafi a tsiyace yana tada ƙura. Ji yake kamar zuciyarsa za ta tsage, kamar ya cinna kansa wuta haka yake ji. Har ya nisa ya sake dawowa da motarsa ya ci uban birki a gaban su Ilham. A fusace ya ɓalle murfin mota ya fito, sai ganin sa kawai Ilham ta yi. Ta san halinsa yadda ta ga fuskarsa, gashi ta tuna ya gargaɗe ta. Ai ihu ta ƙwalla da ɗan ƙarfi kaɗan ta falla da gudu ta yi gidan su Ramsi. Taufik yana wuci ya harari Ramsi kamar wani zaki. Da izza ya taka a nitse yana uban taƙama har gidan su Ramsi. Ɗakin Ramsi Ilham ta faɗa saboda ya gana bata nan, ta tafi unguwa kuma sai dare za ta dawo. A tsorace Ilham take da shi. Har ɗakin ya shiga ya ce, "Fito mu tafi gida." Fuska ba rahama. "Ni fa ba yanzu zan dawo ba, don Allah ka yi haƙuri." Ramsi ce ta faɗo ɗakin, Taufik ya ce, "Haɗa mata kayanta kaf. Yanzu don Allah sai ku tafi, ya gana ba ta dawo ba fa. Haba don Allah." Bai kula su ba gaba ɗaya ya nemo almajirai da kansa. Kayan Ilham gaba ɗaya ya san su, ko tsinke bai bari ba, a boot ɗin mota ya zuba komai. Tana tsaye tana kallon sa. Mayafinta ya gyara mata tare da riƙe handbag ɗinta ya ce, "Ramsi, ki faɗa ya gana. Ki bata kuma haƙuri." 50,000 ya miƙa Ramsi ya ja Ilham suka yi waje. Ilham sai kuka take yi, ita bata shirya ba. Ko sauraron ta bai yi ba ya wuce abinsa. Ita ma Ramsi ji take kamar ta yi kukan. Ta raka su har mota. Taufik yana jin suna kuskus bai san na menene ba. Sannan suka rabu da ƙyar. Shi kanshi ya san Ilham da Ramsi suna ƙaunar juna da gaskiya. Tunda suka tafi Ilham take kuka a mota kamar sabuwar amarya har da shashsheka. Taufik kam sharara gudu yake yi kawai har suka shiga cikin Kano. Ya ce, "Mu bi jirgi." Kafaɗa ta maƙale tana ajiyar zuciya ta ce, "Ni ba zan shiga ba." Murmushi ya ce, "To ko gidan Malam Ɗayyabun ku zan kai ki, ki yi masa ko sati 2 ne a can." Ilham ba ta shirya ba ta saki dariya ta dole, ita ba ta yi zaton Taufik ya riƙe Malam Ɗayyabu a ransa ba. Ilham ta ce, "Don Allah kai ni gidansa mu gaisa. ‘Yan baƙin ciki su Zulai su ga yadda na koma da gidan manaja Rabi'u, please." Ba musu Taufik ya ce, "Ba na adres ɗin mu je." Ilham da kanta ta shiga nuna masa hanya har ƙofar gidan Malam Ɗayyabu. Almajirai babu ko ɗaya, duk gwamnati ta kwashe su an maida su gidan iyayensu. "Ki yi sauri ki fito," cewar Taufik. Ilham ta shiga gidan tare da yin sallama a nutse. Malam Ɗayyabu ta fara gani a zaune saman tabarma. Gaba ɗayansu ba su gane Ilham ba. Ɗayyabu ya ce, "Baƙuwa ce daga Abuja?" Daga ganin wannan daga birnin tarayya ta fito. Ba rainon Kano ba ce sai Abuja. Zulai jiki na rawa ta shimfiɗa Ilham tabarma tana sannu da zuwa. Kafin Ilham ta gaishe sun gaishe ta ma. "Ba ku gane ni ba ko?" Ɗayyabu ya ce, "Gaskiya ba mu gane ki ba baiwar Allah, ki yi haƙuri." "Ilham ce fa malam, ni ce wacce muka yi almajiranta a nan muka gudu.
Golden Girl da Ramsi? To to to, Allahu Akbar, cewar Malam. Ke ce kika da haka? Ilham ta ce na yi aure ina Rivers State. Mun je unguwa ne ni da mijina, na ce ya kawo ni mu gaisa. Allah sarki Ilham ta, ni dai wallahi tun da kika tafi ban ji daɗi ba, na saba da kyawawan halayenki. Ga hankali, amma dai mai kuɗi kika aura ko, cewar Zulai. Ta ga Ilham ta zama kalar masu kuɗi. Duniya ba tsoron Allah, sai da kuɗinka ake ƙaunarka. Duk sun wani ruɗe suna ta yabon Ilham wanda sun manta irin abin da ta yi musu a baya. Ɗayyabu ya ce Ilham, ai bayan tafiyarki gwamnati ta maida almajirai gidan iyayensu. Yanzu nan da kika gani da ƙyar muke cin abinci sau uku a rana. Manyan yarana ne suke tallafa min. Sai da na yi zaman kurkuku na wata 3 gwamnati ta kama ni. Jaraba ta da magana ta ja mini. Ai ba a ja da gwamnati malam, cewar Ilham. Zulai tana lanƙwashe kai da tausayi ta ce ai awarar da nake yi Ilham jari ma babu. Duk ya karye. Ga ledar tsakar ɗaki na ma ta yage, gashi ba kuɗi. Uwar gidan Ɗayyabu ta ɓalla Zulai harara ta ce ai gwara ke, ni ɗan cincin ɗin da nake yi ina jarinsa yake. Ta tsakiya ta ce ku da kuke da gata kenan. Ni katifar kan gadona duk ta riɓe ba ni da ita. Kai kai, ku yi mana shiru, cewar Ɗayyabu. Baki na kumfa ya ce ku ba ku da wadatar zuci. Duk ƙoƙarin da nake ba kwa gani. Nauyi ya yi min yawa, da me zan ji? Kuna gani dai yarana kuɗin makaranta ya gagare ni biya. Su Kursiya, Mansura duk an koro su daga makaranta, ga su nan a zuba a gida sai talla. Kuna gani na je asibiti jiya aka ce jini na ya yi ƙasa sosai. Ya kusa ƙarewa, likita ya ce na dinga cin hanta, ƙoda, ƙwai da sauran kayan da za su dawo min da jinin jikina. Na samu na ɗan ci abubuwan da za su ƙara min jini, amma ba ni da kuɗi. Haka nake zaune ban ci ko ɗaya ba, ina zan samo kuɗi waɗannan abubuwan da ya lissafo min. Shewa Zulai ta ce malam ka ji tsoron Allah, yaushe ka je asibiti? Idan kika sake magana a nan wajen Zulai ban yafe miki ba, munafukar banza. Ilham ce ta ga su ba ma murna ganinta ta zo su gaisa suke yi ba, ta san banza suke yi, wato ta ba su kuɗi. Kuma ta san yaran malam manya dukansu masu kuɗi ne kuma suna taimaka masa, komai su suke masa. Ilham a ranta ta ce za ku ci ubanku, sisi ba zan ba ku ba. Haka Ilham ta miƙe ta yi musu sallama ba ko ƙwandala. Gaba ɗaya har matan suka biyo malam za su raka Ilham. Har mota suka je. Malam yana Allah mai iko, dare ɗaya Allah kan yi bature. Ka duba wai Ilham ce da irin wannan miji ga mota. Na san ma motar ba ɗaya ba ce. Ilham tana ji ta ce ai malam motocin mijina sun fi 30. Idan ka ga gidansa ya fi na ƙasar Saudiya. Inye Allah wahidin karimin. Dare ɗaya Allah kan yi bature, cewar Zulai. Fitowa Taufik ya suka gaisa, Ilham ta raɗa Taufik kar ka ba su ko sisi, 'yan son banza ne. Inda ake arziki ai ba a tsiya, cewar Taufik. Kuɗi masu nauyi ya ba Malam Ɗayyabu ya ce gashi a yi cefane. Ilham ta shiga mota suka wuce gidan su Rabi'u manaja. Ɗayyabu kuwa faɗa ne ya kaure tsakaninsa da matansa, ya hana su ko sisi. Sun ci sa'a yana gida haka iya ta dinga mamaki wai Ilham ce haka. Iya ta ce Ilham ke ce kika yi hankali haka kika nutsu? Dariya Ilham ta ce ai iya mun girma. Rabi'a arziki ya yi gaba, ya canja a gidan fasali, ya ɗora bene, gashi ya samu matar aure. An kusa bikinsa, shi ma ya daina ƙarya ya nutsu ba laifi. Da Taufik da Iya suna ta hira, manaja da Ilham sai labari suke yi, hankalin Taufik yana kan Ilham. Kishi ya dame shi. Kishi ya dame shi, bai son ganin Ilham tana hira da wani, bari har da wata dariya, sai hararta yake yi a ɓoye. Ilham tana gani sai ta ɗauke kanta. Sun ɗan jima sannan Taufik ya tashi, sun sha kyautar kuɗi. Yayi yayi su bi jirgi, Ilham ta ce ita a mota take so a je ta ga hanya. Haka ya take mota suke ta sharara gudu. Suna zuwa Kaduna suka ci abinci a restaurant tare da yin sallah. Taufik ya ce dare ya yi, mu kwana a hotel, gobe sai mu tafi. Ilham ganin ba ta da zaɓi ta ce to shikenan mu kwana. Amma kai ni gidan Hajiya Uwani wacce ta yi mana bizar ƙarya sai mu gaisa. Ba yadda zai yi Ilham ɗinsa sai abin da ta ce, nan ma ita ce ta nuna masa hanya suka je suka iske gidan a kulle. Maƙota Ilham ta shiga tare da tambayar ina Hajiya Uwani.
Suka ce ai tuni an kama ta a Dubai, tana can a prison. Ta je musu ƙasa da fake ɗin visa, suka kama ta, an yanke mata shekara 10 a gidan yari. Ilham ta ce maganinta kenan. Ta koma wajen Taufik suka wuce rantsatsen hotel ɗin da Taufik ya musu booking. Room and falo ne ya kama musu suka shige. A falo Ilham ta jefar da handbag ɗinta ta zauna tana wash, na gaji sosai. Bedroom Taufik ya wuce tare da duba ko'ina sannan ya shiga toilet. Wanka ya tare da ɗaura alwala. Jallabiya ya saka ya fita masallacin hotel ɗin. Ilham ganin ya fita ta shiga bedroom, ita ma ta yi wanka ta zo ta shafa mai mai ƙamshi. Ta sa wata 'yar simple English gown. Ta ɗan wuce iya gwiwanta kaɗan. Kayan da Taufik ya cire da bata linke su ba, ta zuba a ƙatuwar leda, ta ɗauki key ɗin motar ta sa hijab. Har ƙasa ta sauka tare da danna remote ta buɗe boot ɗin motar. Ta saka kayan. A nan Taufik ya hango ta ta sa kayansu, bai san ma ta iya buɗe boot ɗin motar ba. Rufewa ta yi ta juya za ta tafi ta ga Taufik a bayanta. Ta ji tsoro. Ya ce sarkin tsoro, to mu je. Taufik ya furta suka koma ciki. A kawo abinci? Taufik ya tambaya. Yanzu fa aka yi sallar isha kuma ba mu daɗe da ci ba. Ka bari sai wajen ƙarfe 10. Kin yi sallah? Ka san fa bana sallah, na faɗa maka tun ɗazu. Ya ce na manta ne. Ya kamata mu kwanta mu huta. Ko ke baki gaji ba ne? Ni ban gaji ba, bana kwanciya sai zan yi bacci. Ai da ba haka kike ba sanda kina gidana. A gidan su Ramsi na saba da haka. Ok, kuna fita hira da ƙartin banza ko? Ban gane ba, Ilham ta furta tana wani haɗe rai. Dan ka ganni sau ɗaya su ma abokaina. Dan ka ganni sau ɗaya su ma abokan Ramsu ne, ka sani kuma. Tunda na san baka sake ni ba da aurena, ai ba zan yi wasa da igiyoyin aurena ba. Ina kare mutuncin aurena. Dan ka ganni sau ɗaya sai ka ce haka nake yi? Ki kiyaye, ki kiyaye dai, da da yanzu ba ɗaya ba ne. Dan dai na kai zuciyata nesa ne da tuni na fasa musu ƙafa. Dariya Ilham ta ce sannu soja. Baki ya turo gaba ya ce kin je kuma kina ta hira da Rabi'u manaja. Ke baki san harara ba ne? Saboda Allah ana mutunci sai ka ce kaza da kaza. Ni na taɓa yi maka haka? Ai ni baki taɓa gani na da mace ba. Kuma ko kin ganni ai namiji ne ni. Mijin mace huɗu ne, ina da ikon kula su. Ok, ba komai tunda haka ka ce. Ni kuma daga wacce za ka auro min ka kawo min ita gida. Murmushi ya na jin daɗi, Ilham an ɓata mata rai. Ana ta kishi, kwanciya ya a saman gado, ganin Ilham ta ƙi kwanciya sai ya ƙure ƙarfin AC. Ta fara takurewa tana dunƙulewa kamar zazzaɓi ta ji zai kama ta. Ƙarshen gadon ta haura ta kwanta tare da shigewa bargo. Yana kallonta sai dariya ke yi a ransa tare da rage ƙarfin AC ɗin. Suka lulluɓe cikin bargo, Ilham har da kashe wuta za ta yi bacci. Jawo ta ya kusa da shi ya ce to kwanta mu yi baccin haka za ki fi jin ɗumi. Nan suka kwanta baccin, sai wajen 10:30 suka tashi daga bacci. Taufik ne ya fara tashi har sai da ya fito a wanka sannan Ilham ta farka. Tare da shigewa toilet ita ma ta yi wanka tare da gyara jikinta ta fito fes. Suka sake sabon shiri suka fita yawo a garin Kaduna. A ƙafa suke tafiya, Taufik riƙe da hannun Ilham suna hira cike da nishaɗi da ƙauna. Bayan sun ɗan zaga ba su yi nisa ba suka dawo tare da yin oda abinci. Yau bacci suka sha mai daɗin gaske. Washe gari da sassafe suka ɗora da tafiyar, sai kusan dare suka isa Rivers State. Suna dawowa gida Ilham ta yi wanka ta ɗauro alwala saboda ta dawo yin sallah. Saboda haka murna ta ishi Taufik, yau dole shi ango ne. A wajen Ummi suka daɗe suna hira har ƙarfe 11 sannan ya dinga ƙiftawa Ilham ido ta taso su je su kwanta. Ilham ta gama gano shi, hankalinta a tashe ta bi bayansa suka koma ɓangaren su. Ya hana ta motsi ko kaɗan. Duk motsin da ta yi idonsa ƙuri a kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.